Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake zuwa tashar mu ta Kwara Tech and Crypto. A yau bidiyon da muka zo da shi, zan nuna muku data da muke siya mai sauƙi ta MTN. Kasancewar kun ga an yi ƙarin kuɗin data a Najeriya, kuma sannan yawanci mun fi amfani da layin MTN kasancewar ya fi network da sauransu, sai dai irin wanda suke wajen gari shine suke amfani da Airtel. So kuma an ninka kuɗin datar. So wannan bidiyon zan nuna muku wasu hanyoyi da muke bi wajen siyan data mai sauƙi. A baya can na yi bidiyo haka, to amma yawancin mutane sun manta kuma irin an daɗe sosai. Ku kalli bidiyon na ƙarshe domin ga yadda ake. So akwai data guda biyu da zan yi bayanin su wannan bidiyon, wanda ba kowane layi ke yi ba gaskiya. Wani layin yana yi, wani baya yi. Ta farko ita ce za ka je wajen kira normal *121#, *121#. So kun ga wannan layin ba shi da wannan offer. Wannan layin na wani MTN bai da wannan offer. In da offer za ka gani a nan wajen, za ka ga kalar datar. Ni offer da nake da ita a *121 kawai na recharge ne, recharge for me. In ina so na yi recharging mai sauƙi, so ina da offer wanda zan sa ₦100 in samu 600 a wannan tsari na *121 kenan. So wannan kenan na farko, *121#. Na biyu kuma *312*65#. So wannan shi ma wasu layukan baya yi. Wannan welcome back data ce tsohuwa da muke siya 1 gig sati ɗaya naira 200. To ita ce wannan. So za ka yi *312*65#. Da can kun san *131*65 ce. So kun ga na farko akwai 250 MB wanda yake kwana 3 ₦100. Sannan akwai 1 gigabyte wanda yake sati ɗaya ₦200. Sannan akwai 4 gigabyte wanda yake wata ɗaya 1000. Sannan akwai 2 gigabyte wanda yake sati ɗaya ne 500. So in ka duba za ku ga 1 gig ɗin ta fi sauƙi. In layin ka yana siya, ka sai 1 gig ɗin 200 ta ƙare, ko yau ta ƙare za ka iya maimaita. Kun ga 400 ta fi wannan ta ƙarshen wadda take 500 2 gig. Sannan in na wata ɗaya ne kuma, kun ga ya kama 250 50. Duka dai 1 gig ɗin ta fi sauƙi. To in kana so za ka sai 1 gig ɗin, misali number 2, so kun gani kawai inda in layin zai siya, in ka je gaba za ka gani. Misali nan auto renewal, sai ka sa no number 2. To kun gani layin nan zai sai datar amma babu kuɗi ciki. Shine suka ce activation of welcome back 1 gig data plan failed due to insufficient balance. So in dai kaga haka, layin ka zai siya, kawai ba ka da kuɗi ne ka sa kuɗi kai. Misali in kuma layi na sim 1 ɗina ne, bari in ga sim 1 zai siya. In ba zai siya ba, za ku ga yadda ake rubuta. Kun gani kai tsaye an ce "Sorry, you are not eligible for winback service." To layi na sim 1 ba zai siya ba. So wannan dai su ne datoci guda biyu na ce bari in kawo muku domin a rage raɗaɗin tsadar data. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyon, sannan ina fata layin ku zai siya, in ba wannan ba waccan. Sai an jima.